Asabe Reza. Labarin Asabe Reza. Babi na 10. Ashana. Sufi! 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 I'm happy. Harun ya amince zai aure ni! Da haka ta shigo gidan cikin ihun farin ciki tana ƙwala ma Sufi kira. A hankali mutanen gidan suka fara fitowa, kowa na son ganin abin da ya haddasa wa shugabar tasu wannan ihun murna. Bata kula da su ba, ta yi kan Sufi tana mai riƙo hannunta. Ta fara kewaya gidan da ita tana dariya. Ita ma Sufin da bata fahimci dalilin farin cikin ba sai ta biye mata suna ci gaba da kewaya tsakar gidan. Har sai da juwa ta fara kama ta tukunna ta cika ta. Ta tsaya a saitin Bitil da ke gefe, fuskarta a turbine tamkar haɗuwar hadari, a haka take a hararar Ashanar. Anti Bitil, a karo na farko Ashana ta kira ta da anti. Ki share duk abubuwan da suka faru a baya, ni nan da wata 3 ma barin gidan zan yi. Komai zai zama naki kamar yadda kika daɗe kina muradi. Ki manta ma an yi wata Ashana da ke yawan ɓata miki rai. Ki taya ni da murnar na gane me rayuwata take ciki. Na gane girman zunubin da nake aikatawa, ke ma kuma zan so ki gane. Ki yarda mu rushe gidan nan, kowa ya koma ga danginsa. Haka ne kawai za mu ji sauƙin haƙƙin yaran da suka ɓaci ta silar mu. Kallanta take zuciyarta na ƙara tafasa kamar ba za ta tanka ba, sai kuma ta tanka ɗin. Ba zan taɓa barin gidan da mahaifiyata ta mutu a cikinsa ba. Aka haife ni a cikinsa. Idan ke za ki iya bari, to fine, amma kar ki takura zuri'ar gidan. Kar ki tarwatsa min gida dan kawai ke kin samu abin da ke muradi. Kar ki aikata min wannan babban laifin Ashana. Ta faɗa idanuwanta cike da gargaɗi. Kafaɗarta ta ɗaga guda ɗaya cikin halin ko in kula, sai kuma ta waiga tana duban mutanen gidan. Ban ce ku ji magana ta ba dole. Na sani ban da ikon shirya da kowane bawa, amma ina kira gare ku da ku yi tunani a cikin hankalinku. Ku gane abin da muke aikatawa babban zunubi ne da ban sanya zan kwatanta girmansa ba. Ni, Quraisha, ina umartar ku da duk wacce ta gane illar abin da take yi, to ta kama kanta, ta kuma koma ga ahalinta, ta tsarkake tubanta, da sannu za mu samu rahamarsa idan mun yi ne domin tsira daga azabarsa. Kuskus suka fara yi, kowa na komawa baya alamun ba sa son barin gidan. Murmushi Bitil ta yi tana kallanta. Aka yi sa ita ma ɗin ta kalle ta, gyaɗa kanta ta yi, duk sai ta ji ranta ya ɓaci. A hakan ta juya zuwa ɗakinta. Sufi na take mata baya. Ke ma kina tare da Bitil ɗin ko? Ba za ki biyo ni miki kyakkyawar rayuwa ba har Allah ya kawo miki miji ki yi aure? Ta furta tana tsare Sufi da idanuwa. Ma ban san me zan ce miki ba, amma dai da sannu ni ma wata rana zan fahimta yadda kika fahimta ɗin. Kar ki ji haushi na. Ban san me yasa ba, ina jin kamar zunubi ne barin gidan nan. Ina jin kamar idan na bar shi mutuwa zan yi. Ki yi haƙuri. Ta furta idanuwanta na kawo ruwa. Shiru ta yi tana dubanta, a hankali kuma sai ta jawo ta jikinta, ta rungume ta tana shafa bayanta alamun rarrashi. Na sani, kar ki damu. Ina tunanin akwai kafin da su Mama Kankana suka yi wa gidan. Da dole sai ka shekara 10 nan za ka iya barinsa. Na maki alƙawari da sannu zan lalata komai. Bari dai hankalina ya gama kwanciya. Gyaɗa kai ta yi tana murmushi, tana ƙara jin ƙaunar uwar ɗakin nata na ƙara zauna mata a ƙirji. Bayan wata 3, a ranar Litinin wacce ta yi daidai da 15 ga watan Yuli a shekarar 1992 ne aka ɗaura auren Quraisha Ashana da Harun Ali. Sheikh Haris shi ya zama walinta, Harun kuma mai masallacinsu ya masa walici, kasancewar ba shi da kowa, iyayensa sun daɗe da rasuwa, danginsa kuma suna ƙasar Habasha wato Ethiopia. Bai ma san yadda za a iya same su ba, kasancewar mahaifansa ba su taɓa zuwa da shi ba har suka koma ga mahaliccinsu. Zakar gidan ta tsaya, mamaki take yi take ƙara yi. Harun ya shammace ta, ba ta taɓa tunanin zai iya gyara gidan haka ba. Godiya kawai take yi ga Ubangijin talikai da ya azurta ta da miji irinsa. A haka ta ji ya rungume ta baya, kansa a dokin wuyanta yana shinshina gashinta. Mamakin na menene? Tunda kika shigo, kin kasa ƙarasawa ciki. Da Fadalar Sheikh Haris muka gyara gidan fa. Shi ya tambaye ni kan ina zan zauna, na ce masa a shagon da nake haya. Ya ce to na kama hayar gidan gaba ɗaya mana. To shi ne ya bani tasa gudunmawar ta hanyar biyan kuɗin hayar gidan har na shekara 3. Ki gode masa, Ƙuraisha. Jinjina kai ta yi, yanayin jikinsa da ke manne jikinta ke haifar mata da rashin nutsuwa. Kin san me? Ta ji muryar shi a saitin kunnenta. Ban san na fara son ki ba sai da kika yi wata 3 ko hanyar da kika san za mu haɗu baki biyo ba. Da gaske kin azabtar da ni. Kullum fa ina layin gidanku, ko islamiyyar da ke zuwa a kan ido na ke wucewa. Sosai nake jinki a raina, Ƙuraisha. Na roƙe ki da kar ki bar ni, komai sauyin da rayuwa za ta zo mana da shi. Ya farta muryarsa ɗauke da wani yanayi mai girma da ke sake zauna mata a dukkan ruhinta. Ban san ta yaya kake tunanin zan iya barin ka ba. Tunanin hakan kaɗai na sa zuciya ta karaya, in ji gaba ɗaya rayuwar ba komai ba ce, Harun. Hatta mutuwa ina fatan ta ɗauke mu tare. Ban san yadda zan rayu a lokacin da babu kai ba. Ban san me ke sa ni tunanin ba, amma dai to na daina tunda baki so. Baka faɗa min ba, me kuma? Yadda aka yi kasan sunana na gaskiya. Oh! Daman akwai sunan da ba na gaskiya ba? Please mana, Ƙuraisha fa nake nufi, ta furta tana langaɓe kanta. Da me zaki biya ni idan na faɗa? Ya furta yana rungume a hannuwansa. Rufe idon ka ji to. Rufewar yayi, a sannu ya ji saukar tausassan laɓanta saman nasa. Tsigar jikinsa ya ji ta tashi, har bai san sa'ad da ya jawo ta jikinsa gaba ɗaya ba. Ni ma sai na rama. Kwacewa ta yi tana gudu a gefe, hannunta saman fuskarta alamun kunya. Ka bari mana, tsakar gida ne fa, wani zai shigo. Riƙe baki yayi yana dubanta, sai ya zame mata kamar mace. To ba zan faɗa ba, juwaini za ki yi wa wayo. To, fara faɗa mini ka ji. Na ji, amma da sharaɗi. Ba za ki damu ba duk abin da zan faɗa miki. Eh, na yarda. Ta furta tana maido da hankalinta gaba ɗaya kansa. A tun ranar da kika fara furta kina sona, na shiga bincike kan dukkan rayuwarki ta hanyar ƙawarki Zainabu. Ita ta faɗa mana asalin sunanki da abin da ya sa kika baro garinku. Ki yi haƙuri, na ji na tsane ki a wannan lokacin. Yadda har za ki iya baro jaririnki ki kuma caka mahaifinsa abin da kika san zai iya mutuwa. Hankalina bai kwanta ba har sai da na je garin naku. Ya dakata ganin ta ɗago da gigita, hawayen har sun fara sauka. Kin gani ko? Zan fasa wallahi. Mene na kukan? Girgiza kai take yi ta kasa magana. Ya san me take son ji, don haka ya ɗora. Da kwatancen da Zainabu ta bani, na gane gidan ahalinki sun karɓe ni fiye da tunaninki, musamman da suka ji na ce ni ne zan aure ki. Sun yi nadamar abin da suka aikata gare ki da ya yi silar guduwarki. A nan suka tabbatar mini da mijinki bai mutu ba a wannan lokacin, sai bayan shekara 5 ya rasu. Tarin TB ne silar mutuwar. Na tambaye su game da yaron da kika bari, suka tabbatar mini ba san inda yake ba. Tun bayan rasuwar uban, wani ƙanin uban ya ɗauke shi suka tafi birni. Ba su ƙara jin ɗuriyarsa ba. Yadda ta ƙanƙame shi tana gunjin kuka ya sa shi dakatawa yana bubbuga bayanta a hankali. Ki shiru mana, namiji ne fa. Zai neme ki duk daren daɗewa. Ko fa sunansa ban sani ba, Harun. Babansa ya mutu yana fushi da ni. Ta yaya yaron nan zai yafe mini? Na baro shi tun kan ya san garɗin nonon uwa. Sun faɗa mini sunansa fa. Kin ji ko Hamad ko Hamud? Kana dai manta, amma wallahi na so yana nan. Da sai dai ki gan shi a gurina. Kar ki damu. Bayan watanni sai mu je mu bincika dangin mahaifin. Ai sun san inda za a same shi. Gyaɗa kai ta yi a hankali, kuma ta ji ya fara mata abin da ta fara hango kanta a gajimare. Ba fa ku yi sallar isha ba. Wake ina ruwanki da ni ne? Ya furta yana mata ɗaukar ‘yar tsana zuwa cikin ɗakin. Ya yi nisa cikin sha'aninsa ya fara jiyo bugun ƙofar. A tare suka miƙe yana ƙoƙarin mai da rigarsa. Oh, ni, wai mutane ba su san ni ango ba ne? Dariya ta yi tana ganin yadda yake ƙunci. Oh, ni, wai mutum bai san na zama tashi ba ne har gaban abada? Ta furta da salon muryarsa cike da tsokana.
Kwafa yayi, bari na dawo zaki sani ne. Ya furta yana dosar ƙofar. Baka ji ba, ta furta tana ƙunshe bakinta. Wai mene? Sauri nake fa. Rigar ka fa a baibai kasa. Ga kuma tunka duk jan bakina. Haka za ka fita? Yawwa. Baka ma fa tsarkake jikinka ba. Oh, no. Wallahi duk kin ruɗa ni. Tsarki kuma me ruwanki? Ce miki aka yi na gama? Ya furta yana ƙoƙarin kwaɓe rigar. A bayansa ya ji ta rungume shi, juyawa yana kallonta duk ta yi wani sanyi. Mene kuma? Kina jin yadda bugun ƙofar ke yawa fa? Kawai ji na yi bana son ka fita. Tsaye yana dubanta. Da ko a ƙyale, idan aka gaji da bugun ba buɗe ba an tafi. A, ba a haka. Baka san ko muhimmin abu ba ne, je ka kawai. Kallonta yake yana kallon hannunsa da ta riƙe tana cewa ya je. Baki sake ni ba, kina cewa in je kuma. Oh, ban kula ba. Ta faɗa tana zare hannun a hankali. Juyawa ya yi har ya kai zauren ya ji muryarta. Na roƙe ka duk tsananin rayuwa da kada ka bar ni. Juyawa ya yi yana kallon yanayinta. Ga sautin bugun ƙofar na ƙara ratsa kunnuwansa. Ni dai dan Allah ki koma ciki. Baki san ko tsuntsaye ba na son suna gane min ke ba? Yanzu fa zan dawo. Juyawa ta yi tana komawa ciki, shi kuma ya ƙarasa yana buɗe ƙofar. Yaro ne tsaye hannunsa ɗauke da wani babban jug. Gashi, alhajin wancan gidan ya ce in kawo maka. Hajiya ce ta kawo tsarabar, aka yi har da kai. Karɓa yayi yana kallon gidan alhajin da yake nuna masa. Ba yau ya saba aiko masa furar ba in dai hajiyar ta kawo. Sosai mutumin yake ji da shi, kasancewar shi yake biya wa 'ya'yansa Ƙur'ani. To ka ce masa na gode, zan shigo masa gobe. Amma kai ban taɓa ganin ka ba a unguwar nan. Yaushe ka zo? Jiya na zo, ina bara ne, yaron ya furta yana juyawa. Shi ma komawa ciki yayi yana mai saka sakatar ƙofar. Kina ina ne? Fito ta samu, kawo mana cups. Miƙewa ta yi tana kallon abin da ke hannunsa. Me muka samu har na ji yunwata ta watannin baya ta taso? Fura ce damammiya, idan kika sha sai kin mance sunanki dan daɗi. Ina ji har dabino suke yin ta. Dariya ta kama yi ganin yana santi tun kan ya sha. Ba fa yau na saba sha ba, kike mana dariya. Duk sanda suka dama suna bani. Kurɓi ki ji. Ya furta yana miƙa mata. Karɓa ta yi a hankali ta kai bakinta ta kurɓa. Zara ido ta yi kafin kuma ta fara ƙoƙarin furzota. Sai dai tuni ta wuce cikin maƙogwaronta. Ta haɗiye da ƙyar. Tunda take ba taɓa shan mummunar fura irin wannan ba. Babu daɗi ko kaɗan. Ya na kin zara ido, daɗi ko? Eh, ta furta tana ƙunshe bakinta. Sha ka ji. Kai jag ɗin ya yi bakinsa ya yi kyakkyawar kurɓa irin shan muguntar nan. Da ƙyar ya haɗiye yana kallonta yadda take masa dariya. Kai, ba irin ta bace wannan ai. Me ke faruwa ne? Ya furta ganin yadda take dariya ya sa ransa fara ɓaci. A hankali kuma ya ji kansa na juyawa, ya dafe kansa yana zama gefen gadon. Bakinsa na ambaton Allah. Ita ma tsit ta yi har kawai ta ga yana zume mata abin tsoro. Kan ta farga ta gan shi gabanta, ya sa hannu ya keta rigar barcinta har ƙasa. A haka ya fara ƙoƙarin haike mata da dukkan ƙarfinsa. Ji ta yi ba ta so, duk wata sha'awarsa ta ji ba ta yi. Tana kici-kici tana ce masa ba ta so, sai dai ina. Abu yake yi tamkar baya hayyacinsa. Da ta matsa masa ma yana ruwan cikinta ta ji ya tofa mata yawu a fuska. Da ya gama cimma burinsa ya miƙe cike da ƙyanƙyami yana hankaɗa ta. Duk wani sanyin rai, tausayi ya kau a zuciyarsa. Ita ma kallonsa take, baƙin ciki ke lulluɓe ta. Ita har ne tofawa miyau. Miƙewa ta yi za ta yi magana ta ji saukar hannunsa a fuskarta. Ya tsinka mata mari. Kan ta farga ya ƙara zuba mata wani. Dan ubanki, gidan uban wa kika zub da mutuncinki da za ki zo mana a fanko? Wa kika taɓa ba kanki? Kallonsa take yi, hawayen na sauka saman fuskarta, hannunta dafe da kuncinta. Wani budurci kuma yake nema, ita da bata shigo duniya ba ma sai da ta yi aure ta haihu? Me ke faruwa ne? Harun, ka manta bazawara ka aure ni? Bazawarar ubanki? Yaushe kika ce min ke bazawara ce, munafuka? Wallahi zaki nadamar aure na, ba zan taɓa barin ki ba. Amma kam sai kin gwammace da ma baki taɓa sani na ba. ‘Yar tasha kawai, dabba mahaukaciya. Me ya haɗa budurcinta a titi? Ya faɗa yana mai barin ɗakin. A dandariyar ƙasan ta durƙushe, tashin hankalin da bata san ƙarshensa ba take jinjinawa. Me ke faruwa ne? Kuka take sosai tana nadamar komai da ta yi na rayuwarta. Tun da ta wanzu duniya ba taɓa ganin baƙin dare irin wannan daren ba. A daren amarcinta Komai ya ɓaci tsakaninta da mijinta. A haka ta kwana a zaune, shi kuma yana tsakar gidan, a nan ya kwanta, tsabar ya tsani ganinta. Rayuwa ta maƙorar shi juyin waina, komai ya canza ta yadda ba ta taɓa tsammani ba. Ta tashi daga ashana 'yar ƙwalisa, ta koma wata halittar daban. Hatta tufafi gagarar ta yake tsabar babin da take ciki. A cikin shekara guda da ta kwashe gidan Harun ba taɓa sanin wani abu farin ciki ba. Ya hana ta hulɗa da kowa, kai ƙarewa a gabanta ya ma Sufi dukan tsiya saboda ta zo wurinta. Babu abin da ke haɗa ta da shi sai idan tashi ta ciyo shi ya zo ya haike mata ya gama ya yi ficewarsa. Abu ɗaya ke tada mata hankali, yadda dukkan ibadarsa ta tafi, yanzu ko sallah ce sai tana faɗa masa an yi sallah fa. Tukunna zai tashi ya je ya yi bayan ya gama zage ta tas. Ta sha fakar idonsa ta tafi tallar ruwa a lokacin ana ƙulla su a leda Santana. Haka za ta yi ta zagayawa tasha ana siya fucika-fucika domin kawai ta samu abin da za ta ci abinci. Ta sha zuwa gidajen mutane wankau ko surfe don kawai ta rufa ma kanta asiri. Ta sha haɗuwa da abokan harkarta, ciki har da ofisa, suna roƙarta da ta baro mijinta ta zo ta ci gaba da harkarta cikin rayuwa mai kyau. Sai dai ina, zuciyarta ta yi imanin da ba za ta ƙara komawa zina ba duk tsananin da rayuwa za ta mata. Ta yarda ta mutu tare da gallazawar Harun, ba za ta ma iya barinsa a wannan halin da ibadarsa ma sai an tuna masa ba. Tana jin komai ya faru da shi ita ce sila. Harun ba haka yake ba. Akwai sanadin da ya watsa rayuwar mijinta kamar yadda Sufi ta taɓa gaya mata. Sai dai menene? A haka take rayuwa, kowace rana akwai kalar tashin hankalin da zai zo mata. Har zuwa yau da suke shekara 2 na aurensu ta gane tana ɗauke da ciki, tana ɗauke da jinin Harun. Farin ciki take, tana jin kamar ma damuwarta ta ƙare. Motsi kaɗan sai ta shafa cikin, cikin soyayyar abin da ke ciki na zauna mata a rai. A haka Harun ya shigo ta doshe shi da batun. A karan farko tun zamansu tare ta ga ya kawo hannunsa daidai cikinta, fuskarsa cike da murmushi. Sai dai yana ɗora hannunsa ta ga ya janye kamar wanda ya taɓa shokin, fuskarsa a turɓune yana dubanta. Naji, Allah ya raya. Idan ba za ki iya kula da shi ba, za ki iya zubarwa. Kin sani ban da komai. Idan ma ina da, ba zan kula da abin da ban san tabbatuwarsa na ba ne. Ya furta yana juyawa akan takunsa ya fice daga gidan. Durƙushewa kawai ta yi tana dukan kanta a jikin bango. Ba taɓa zaton Harun zai iya haramta cikin da yake nasa ne ba. Wace irin masifa ce wannan? Ba za ta yafe ba. Ba za ta taɓa yafe wanda ya sata a wannan halin ba. Haka ta ci gaba da kula da cikinta har zuwa ranar tashi da ciwon da ba taɓa sanin akwai irinsa a duniya ba. Harun yana kwance take jan ƙafarsa da ya taimaka mata. Miƙewa yayi yana dubanta, bai san me ke danne rayuwarsa ba. Gaba ɗaya baya ma tuna menene shi, baya tuna wane ne shi. Kallonta yake, tausayinta ke sa rinjayar abin da yake ji na danne zuciyarsa. Miƙewa yayi ya kai hannu zai dafa ta. A take ya ji wata irin wutar tsanarta ta ratsa ilahirin jikinsa. Tamkar gwaggon biri haka take zame masa. Bai san me yasa ya ji hawayen na sauka akan kuncinsa ba. Wani abu ke ingiza shi da ya tafi, ya tafi kawai. Ya yi tafiya inda ba zai sake ganin ta ba. A haka ya fara ficewa yana kallonta, tana hawayen azabar naƙudar. Yana hawayen da bai san dalilin zubarsu ba. A haka ya fice daga gidan yana nausawa inda dukkan zuciyarsa ke ingiza shi. A tunaninta mutane ya tafi kawo mata, ganin har sa'o'i 2 sun shuɗe bai dawo ba, ya sa ta fara tunanin neman mafita. A daddafe ta miƙe jin ciwon ya lafa mata. Sufi take son kira, don haka ta fice cikin talatainin daren. Tana bin bango, tana durƙushewa tana miƙewa, a haka ta ƙarasa titin. Ta daɗe a durƙushe kafin ta samu ɗan taksi da ya ɗauke ta zuwa gidan. A tsakar gidan ta zube jin ciwon ya ƙara taso mata. Bakinta na kiran sunan Sufi. Fitowa mutanen gidan suka fara yi, ciki har da Bitil rungume da ɗiya a hannunta da ba za ta gaza shekara 1 ba. Sufi ta yi saurin ƙarasawa tana tallafarta, ta ɗago tana kallon Bitil da ke tsaye ko gezau. Asibiti fa za a kai ta, naƙuda take, da alamun ba za ta iya haihuwa da kanta ba. Ta furta idanuwanta a kan Bitil. Yarinyar hannunta ta dire a ƙasa, Ta tashi tana tsayuwa a saitin Ashana. Amma kin san dokar gidan nan, idan mutum ya bar sa aka yi ta ba, uban wani ya kai ta yin auren? Amma kin san wannan lalura ce ko? Ki duba ga Fakariya nan ke ma kin haifa. Na sani kin san zafin haihuwa da shi kan shi ɗan. Me yasa ba za ki ji tausayin ta? Sufi! Ta furta a ƙasashe tana zare idanuwanta. Fakariya da na haifa wa ya san ubanta? Ita kuwa wannan da take naƙudar ai yana da uba. Kuma haƙƙinsa ne. Ki rufe min bakinki a nan kafin na sauke miki abin da ke kanki. Magana ce na gama. Asibiti ba za a je ba. In za ta iya ta haihu a nan. So nake ita ma ta ɗanɗana zafin da na ji yayin da take shugabancin gidan nan. Alhalin ni ya kamata in gada. Ma a tausaya mata, kalli yadda ruwa ke zuba ta ƙasanta. Linda ta furta a tsawace. Ki rufe min tsatsamin bakinki a nan. Tausayin ne ba na yi. Ko kuma duk wanda ya sa hannunsa a haihuwar Ashana akwai irin hukuncin da zan masa. Ku bace min da gani. Ta faɗa tana sunkutar ‘'yarta ta koma ɗaki. Sauran ma sum sum suka fara watsewa. Gurin ya rage daga Sufi sai Linda. A hankali Linda ta matso kusa da Sufi. A daidai kunnenta ta faɗa mata abin da za ta yi, ta juya ita ma zuwa cikin ɗakinta. Kwantar da Ashana ta yi a tsakar gidan, ta fice da sauri zuwa gidan matar da Linda ta kwatanta mata. A take sai ga su sun dawo, sai dai kafin su maida ta ɗakin, naƙudar ta taso mata da wani irin ƙarfi. Kankace menene wannan, sai ga kai ya fito. Da taimakon matar aka ƙarasa janyo bebin. Hawaye Sufi ke yi tana kallon kyakkyawar ɗiyar. Ashana ta kalla da ke ta sauke numfashi. A idanuwanta ta gane tana son sanin me ta haifa. Ɗiya ce ga ta nan, ke da Harun duk kun bayyana a siffarta. Murmushi ta yi da kyar tana cije bakinta. Ji nake kamar ana daddatsa bayana Sufi. Ciwo nake ji kamar tafiya zan yi inda ba zan sake wanzuwa. Shiru ta yi tana mai da numfashinta da ke kakkatsewa. Sufi na hawaye, haka take girgiza mata kai tana sake ƙanƙame jaririyar. Ki riƙen amanar ta Sufi, duk rantsin rayuwa. Kar ki bar ta aikata abin da na yi, kar ki bar ta ta yi zina don Allah. Ki maida mata sunana, ki kira ta da Quraisha Harun Ali. Idan kin ga mahaifinta ki ba sa ita, ki faɗa masa jininsa ce, ya rayu da ita domin ta tashi tana gujewa zina. Shiru ta yi ganin Bitil tsaye a kansu. Kan Sufi ta farga ta warce jaririyar daga hannunta. Ta ɗaga ta sama tana kallo, sai kuma ta kwashe da dariya tana sake ɗaga jaririyar sama. Ina kuke? Ku fito, mun samu Reza. A yau, Asabe Reza sunanta. Idan na haɗa ta da Fakariya ta ba ƙananun kuɗi za su kawo mana ba. Kuna ina ne? Ku fito mu yi bikin murnar haihuwar Reza. Ta furta da maɗaukakin sauti, tana sauke idanuwanta kan Ashana da ke ƙoƙarin miƙewa da dukkan ƙarfinta. Ƙaryar duniyanci ke yi Ashana. A gabanki zan ba ta abin da za ta shekara 10 tana karuwanci. Ta faɗa tana buɗe ‘'yar kwalbar da ke hannunta ta dangwalo abin da yatsan. A daidai lokacin Ashana ta gama miƙewa, jiri ya kwashe ta, ya wujijjiga ta ya watsar ta can gefe. Ƙashin bayan ta yi wani irin ƙara akan idanuwanta da ke ƙoƙarin rufewa zuwa inda bata sani ba. Bitil ta dangwala wa jaririyar baƙin abin a bakinta. A haka idanuwanta su ƙarasa lumshewa. Suma ne ba mutuwa ba ce. Yanzu dai masu sauraro na san kun gane. Fakariya aka Ri da Asabe Reza aka Reza. Asabe diyar Ashana, Fakariya diyar Bitil. Kuma mai sauraro, yanzu ne za mu ɗora labarin kai tsaye daga shekara ta 2015 da na fara furtawa a farkon page na labarin. Amma sai ku biyo mu a ci gaban babi na 11 na littafin Asabe Reza. To, sauraro, wannan shine ƙarshen labarin Asabe Reza babi na 10. Kuma kun ko kuma in ce kuna sauraron shi ne a manhajar mu ta YouTube da suna Mudassir Ɗan Arewa TV. Domin neman ci gaban su ko kuma ƙarin wasu littafan, sai ku ci gaba da ziyartar manhajar mu ta YouTube mai suna Mudassir Ɗan Arewa TV. A dangwala a yi subscribing.